Kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da daren Alhamis, ga labaran duniya. A cikin shirin za ku ji cewa Sanata Barau Jibrin Maliya ya karɓi mambobin Kwankwasiya sama da 4,000 a 'yan kwanakin nan. Najeriya na cikin ƙasashen gaba-gaba da ke yawaita sakin mata a faɗin duniya. Za kuma mu faɗa Majalisar Ɗinkin Duniya, inda hukumar samar da abinci ta majalisar za ta binciki jami'anta kan rabon tallafin abinci a Sudan. Zan kuma ƙarƙare shirin da labaran wasanni. Sunana Sha'ibu Abdullahi. Rahotanni sun bayyana cewa sama da mutum 4,000 Sanata Barau Jibrin Maliya ya karɓa daga tsagin Kwankwasiya, waɗanda suka yi sauyin sheƙa daga jam'iyyar NNPP mai mulki a Kano zuwa jam'iyyar APC mai adawa. To sai dai rahoton ya ce ita ma jam'iyyar APC ta yi rashin mambobinta, ciki kuwa har da tsofaffin shugabannin ƙananan hukumomi. Akan haka, Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero, wanda ke sharhi kan sha'anin siyasar ƙasar nan, ya bayyana haka a matsayin kasuwar buƙata a maimakon siyasar aƙida.
Kusan kullum in ka zo Kano ka ce gobe ne ma za a yi zaɓe, ma'ana za ka ga ana ta hada-hadar siyasa da wato a rediyo ne da ina ne da ana cece kuce na batun siyasa. Sannan na biyu kuma, a yanzu siyasa ce ta kowanne ya shige ta ne domin biyar buƙatar kansa maimakon.
Rikici ya ɓarke tsakanin jami'an sojoji da jami'an hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA kan zargin kuratan sojoji sun ƙwaci wasu dilolin ƙwaya a wani samame da NDLEA ta kai barikin Janguza da ke jihar Kano. Rahoton ya zargi wasu jami'an sojoji da ke barikin soji da cefar da ƙwayoyin maye ga wasu daga cikin matasa a jihar Kano, lamarin da ya jawo tashin tashina. Kakakin hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano, Sadiq Muhammad Maigatari, ya tabbatar da aukuwar lamarin, sai dai ya ce za su bi sahun bincike.
Bincike yana gudana. Ina tabbatar maka, inda aka tabbatar cewa sojoji ne, to babu shakka na san rundunar tsaro ta sojoji ba za ta yi wasa da wannan ba, ka za su kama shi kuma za su yi masa hukunci na cikin gida.
To madalla. Wani binciken masana ya lissafa da Najeriya cikin ƙasashen da ke gaba-gaba wajen yawaitar mace-macen aure a faɗin duniya. Gidauniyar Divorce.com da ke ƙasar Amurka, wanda ke ba da shawarwarin kaucewa ɗabi'un mace-macen aure, ta sanya Najeriya a matsayin ta bakwai cikin ƙasashe guda 26 da aka fi samun yawaitar mutuwar aure a faɗin duniya. Ƙasar Maldives ce ƙasa ta farko a lissafin da kashi 5.52, yayin da India ta kasance mafi ƙanƙantar ƙasar da ba a samun rahoton mutuwar aure da kashi 0.1. Binciken ya ce mata a ƙasashen Afirka, musamman Najeriya, sun fi neman buƙatar a sake su a maimakon maza. A daidai lokacin da Najeriya ke ci gaba da fuskantar mamakon ruwan sama, NEMA ta ce ambaliyar ruwa ta shafi jihohi guda 28, inda mutum 175 suka mutu, sannan kuma mutum 207,902 suka rasa muhallinsu. Hukumar ta ce ambaliyar ruwan ta shafi mutum 526,703 a ƙananan hukumomi guda 133, inda lamarin ya shafi gidaje guda 790,138 da kuma hekta 106,177 na gonaki suka lalace. Darakta janar na hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA, Zubaida Umar, ta ce hukumar ta fara shirin aikin kwashe jama'ar da ke fuskantar barazanar ambaliyar ruwa. Darakta janar ta hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA, Zubaida Umar, ta ce hukumar ta fara shirin aikin kwashe jama'ar da ke fuskantar barazanar ambaliyar ruwan sama zuwa kan tudu. Rundunar sojoji ta ƙasa ta ce ta kashe 'yan bindiga sama da guda 1,000 a cikin wannan watan na Agusta a faɗin ƙasar nan. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan rundunar ta ƙasa, Manjo Janar Edward Buba, inda a cikin ya bayyana cewa aikace-aikacen soji yana matuƙar daƙile ayyukan ƙungiyar 'yan ta'adda. Ya ce jimilla a watan Agustan nan kawai sojojin sun kashe 'yan ta'adda guda 1,166, inda suka kama 'yan ta'adda guda 1,096, sannan an tsiratar da waɗanda aka kama guda 721. Haka kuma a cewar sanarwa, an kwato makamai guda 391 da alburusai guda 15,234, sannan sun daƙile satar ɗanyen mai na kimanin naira biliyan 5. Wannan ya zo daidai lokacin da ake zargin wani jami'in soja ya bindige SP Halliru Liman, wanda shine DPO na Wasugu da ke jihar Kebbi. Ya gamu da ajalinsa ne akan hanyarsa ta halartar taron su na wata-wata, inda sojoji suka tsayar da shi a wani shingen bincike, daga cikin kuma wani rahoto ya ce sun bindige shi. Masu kallon mu, kada ku manta, waɗannan labaran suna zuwa muku ne daga ɗakin watsa labarai da shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV. Baya ga waɗannan, za ku iya samun shirye-shiryenmu a shafinmu na Facebook, Dimokuraɗiyya. Wani sabon bincike ya gano cewa mummunar gobarar daji ta auku a Canada a bara, Ta fitar da gurɓatacciyar iska fiye da adadin da ake ƙonawa a ƙasashen duniya, inda idan aka cire ƙasashe guda uku, Amurka da Kanada da India ne kawai suka fi fitar da gurɓatacciyar iska a shekarar 2023 da ta gabata. Gobarar dajin ta laƙume yankuna da dama na dazukan Kanada tare da raba kimanin mutum 200,000 da gidajensu. Masu binciken sun yi nazari kan hotunan tauraron ɗan adam na hayaƙi da ya turnuƙe sararin samaniya wajen ƙididdigan yawan gurɓataccen iskar da aka fitar. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da bincike kan wasu manyan jami'an ta biyu da ke aiki a Sudan game da zargin rashawa tare da ɓoye bayanai daga masu ba da gudunmawa game da ayyukanta na samar da gudunmawar abinci ga fararen hula a ƙasar da ke fama da matsananciyar yunwa. Wannan binciken na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ke fuskantar matsaloli wajen ciyar da miliyoyin mutane da yaƙin ya ɗaiɗaita a Sudan, waɗanda ake fuskantar ƙarancin abinci mafi muni a tsawon shekaru da dama. Southampton ta amince da ɗaukar mai tsaron ragar Arsenal Aaron Ramsdale kan fam miliyan 22. Ana sa ran Ramsdale mai kimanin shekaru 26 zai kammala koma can kafin ranar Juma'a, wanda ita ce rana ta ƙarshe da za a rufe kasuwar cinikayya da musayar 'yan wasa ta farkon kaka. Liverpool ma ta ɗauki ɗan wasan gefe Federico Chiesa daga Juventus ta Italiya kan fam miliyan 10. An fahimci cewa Liverpool ɗin za ta biya ƙarin fam miliyan 2.5 idan ɗan wasan ya yi ƙoƙari sosai. Chiesa mai kimanin shekaru 26 ya sanya hannu kan yarjejeniyar shekaru 4, kuma shine na farko da mai horaswa Arne Slot ya ɗauka tun bayan isarsa filin wasa na Anfield. To masu kallon mu, abin da ya samu kenan. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Anthony James ne sada da ku, Shaibu Abdullahi sunana, nake cewa kwan lafiya daga nan